Sauran shugabanni, 'yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko da yake an ce a daidaita sahu bana mamaki, kulli yaumin shi Malam Bala inda aka ce a daidaita sahu to komai kuma babu sai a daidaita sahu. Ya yi rafkanuwa. Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau gayyatarsa muka yi ya zamanto mai jawabi. Dan na ga shugabanni na gamayya suna kallo na lokacin da yake cewa taronsa ne. Taronsa ne akan cewa shi ne wanda zai bayani akan a daidaita sahu, wanda muke ganin wannan munasaba ce, wata gaba ce wadda ya kamata a tunatar da mu abin da wato ma'anar a daidaita sahu. Amma ƙungiyoyin gamayya su ne suka gayyace shi domin ya zo yi wannan lakca. To, ‘yan uwa, kamar yadda aka ce na yi bayani akan wannan, na tabbata yawa-yawan mutane za su tsinkayo. Abin da ya faru a wannan gari 1 ga watan August abu ne wanda yake tada hankalin jama'a, ya ba da bazato. Duk da cewar an san akwai matsaloli da taɓarɓarewa ta tarbiyya, amma ba a sa ran cewar abin da aka gani ko aka ji ya kai kamar yadda aka gani ɗin ba. Amma babban abin tambaya, waɗanda suka yi wannan ɓarnar daga ina suka waye gari suka je suka yi ɓarna, suka kwaso abin da ba nasu ba, sannan suka dawo suka kwana a ina? Wannan shine abin da yake fi tashin hankali. Babu wanda zai zaci cewar samari za su fita su je su yo fashi, su kwaso abin da ba nasu ba, su dawo da shi gidan iyayensu. Wannan shine ya fi tashin hankali fiye da abin da aka yi ɗin. Domin ita ɓarna ga al'ada ba a doso da ita gida, ba a doso da ita inda yake mutum aka san shi. In mutum ya yi ɓarna sai dai ya tafi hillu, ya tafi wani guri. To wannan shine abin da yake babban abin tashi hankali. Har wani mai lura yana cewa, "Oh, mu a Kano muna godiya ga Allah, Allah ya tseratar da mu daga masu wato ta'addanci su gudu jeji. Ashe ba mu sani ba muna kwana da wanda suke yin ta'adda tare da mu." Lallai na tabbata ba ni ɗaya ba ne na ji labarin cewar akwai wanda yake aka gano ya ɗauko wani abu, aka zo gidansu don a fidda wannan abun, amma mahaifinsa ya tsaya ya ce ɗansa bai je ba. Kuma su wanda suka zo sun yi bincikensu sun tabbatar ya je ɗin, kuma aka shiga gidan aka fito da abu. Ba shi kenan ba abin tashin hankali. Ni da kaina na saurari samari suna hira akan wannan batu na abin da yake ya faru 1 ga watan August. Suna juyayi, suna takaici, suna alhini, suna shewa, amma ba sa bayar da goyon baya. Da suka gama hirarsu, sai na miƙe na ce, "Don Allah ina son tambaye ku, yaya za a yi a shawo kan wannan matsala?" Ga ansa ta farko. Wani daga cikinsu sai haka ya taɓa ƙirjinsa ya ce, "Baba," ya ce, "ka yi haƙuri." Ya ce, "Ka ga mu ɗin nan, in dai kuna son gyara, da mu da waɗanda suka haife mu duk sai kun yi musu tarbiyya, domin tunaninmu iri ɗaya ne." Wannan ba labari na ji ba, ni ne nake faɗa muku, na ji wannan a bakin wanda ya fara yin magana. Wannan ta tsoratar da mu, muna ganin cewar Kano tana nema ta zamanto gari wanda yake nafsi-nafsi, kowa ta kansa yake yi, babu wanda aka bari. Domin me? Ba a bar malami ba an zage shi alanan a bayyane, ba a bar mai mulki ba an zage shi alanan a bayyane, ba a bar basarake ba alanan an zage shi a bayyane. Mun waye gari ba mu da kowa wanda yake za mu ce yau shi ne wanda yake madogara. To ashe ba mu sani ba, lamarin ya wuce haka. Yau a yau a Kano ga 'ya'ya suna raina iyayensu, suna ganin su ma ba su da tarbiyya, suna ganin babu tarbiyya. Wanda ya faɗi wannan, na buɗe baki ina mamaki, sai wani ya haka ya ɗaga hannunsa ya ce, wanda bai baka ba me zai iya cewa da kai? Wanda bai baka kaci ba me zai iya hana ka? Ya kamata mu gane wannan haɗari. To kun ga irin wannan yanayi, wato wajibi ne wato a yi tanutsu, a yi tunani. Wannan shine ya sa muka so mu ba da gudunmawarmu. A cikin tattaunawa duk ɗinmu muna cikin gamayya. Malam Bala yana ciki, ni ma ina ciki, Malam Aminu, Malam Gambo, duk wanda ake ya ambata wanda suke da ruwa da harkar a Daidaita Sahu suna ciki. Da muka tattauna muka tattauna sai muka cewa ashe duk magana dai ita ce wannan ta a Daidaita Sahu, kamar yadda Malam Ali ya karanta. Sai Malam Bala ya ta nan da mu ce, to yau fa shekara 20 kenan. Wannan shine muhallin shahidi. Don haka me zai hana a dawo da wannan kira da kuke so ku yi, tunda duk gaba ɗaya mu mun haɗu cewar shine dai wancan kiran na usuli na Daidaita Sahu. Kuma ya ce ga munasaba cewar shekara 20, shi yasa aka gwama waɗannan concerns guda biyu. Menene gari yake ciki wanda ya kamata kowane mai rai ya motsa ya ba da gudunmawarsa ko mai kankantarta? Ga kuma wani abu can wanda yake aka shirya, ina da tsari kuma manufarsa tana nan. Yau shekara 20 in mutum ya ɗauko daftarin A Daidaita Sahu zai ga kamar yau ne ake magana. Kuma hakika ni shaida ne akan cewar A Daidaita Sahu wato wani shiri ne wanda yake daban. Domin bayan mun dawo daga taro na keɓewa, bayan an rantsar da mu kwamishina a cikin watan August, mai girma gwamna ya kira ni ya ce yaya za a bullo da wannan magana a Daidaita Sahu. Na saurare shi, na ji abin da yake nufi. Farko, wannan wani aiki ne da yake wato mafarkin cewar za yi zamanto abin da zai dawo da al'ummanmu gaba ɗaya a kansa, ba wai don gwamnatinsa ba, don shi ne turath namu, don shi ne tarbiyyarmu, don shi ne gadonmu. Tuntuɓar juna, sauraro, taimakawa juna, duba yanayi da mutum yake ciki, ko a ina ne, a kasuwa ne, a gida ne, a maƙota ne, a tafiya ne, a kan titi ne. Ce to ba na so wannan ya zamanto a kalle shi a matsayin aiki na siyasa. Don haka ya za a yi? Na biyu, ba na son wannan aiki ya zamanto kamar floti ko wani fegi wanda yake za a shata a fara gina shi. Ba na so. So muke yi a tsara shi sai ya tabbata ya zama gida, sannan duk wanda zai zo ya zo ya shiga. Na uku, a ina za mu yi masa wato turke? Don haka da ya kau shi ma aikin ya kau. Saboda haka lalle a nemo masa muhallin nasa mustaƙilli, kuma in an samu masa a nuna tun daga farko cewar wannan wani aiki ne da gwamnati ke son ta taimaka, amma naku ne ku jama'a. Tun farko shine yasa A Daidaita Sahu gina akan me? Akan zauren shawara. Lokaci ya yi da lallai jama'a mu dawo akan abin da yake zai zamanto na zauren shawara. Ko tabarma ce ma, ko benci ne, ko ƙarƙashin bishiya ne, Ko mutum nawa ne, komai ƙanƙantarsu, kada mu raina me za mu iya yi a cikin wannan mihina, a cikin wannan yanayi da muke ciki mai ban tsoro. Kowa zai iya ba da gudunmawa, amma an sani cewar sai jama'a ta haɗu shine gudunmawa take amfani ko kuma ta ƙara wato yaɗo. Mutum huɗu, mutum biyar a ko'ina ya zamanto cewar haka haka group suke, komai ƙanƙantarsa. Ana tattaunawa ya za a yi a kyautata zamantakewa, ya za a yi gyaran tarbiyya, ya za a yi mu tuntuɓi juna, ya za a yi mu amfana wa juna. Insha Allahu a hankali a hankali zai maye gaba ɗayan cikin jihar har inda zai amfana kuma ya dawo ya zamanto kowa abin da yake yi kenan. Shi ne yasa ku gani shi shirin a daidaita sahu bai bar wani rukuni ba. Maƙota, mutane na karkara, samari, mata, ma'aikata, 'yan kasuwa, duk gaba ɗaya kowa da nasa tsarin daki-daki a cikin wannan daftari. Daftarin nan kuma yana nan, duk wanda yake so wato zai iya nema ya gani abin da yake ciki. To don haka wato makasudin wannan taro na gamayya da wato da gamayya ta shirya shine a dawo da tsari na jibintar juna da kyautata zamantakewa ta hanyar shawara a zaure ne kamar yadda na faɗa, ko a tabarma ne, ko a kasuwa ne, ko a ma'aikata ne, ko kuma a wato a wurin aiki ne, ko 'yan makaranta ne, ko ma'aikata ne duka. Mu a ganinmu wannan saƙo ne na gamayya gaba ɗaya. Lokaci ya yi na cewa, lokaci ya yi wato na cewa mu daina cewa sai suwa ne ko sai ana da kaza ana da kaza, domin lamarin ya wuce wannan. Yanayi muke na azama, yanayi muke na emergency, yanayi muke na wato gafara gafara. Don haka ya kamata ya zamanto wato mu wannan mu yi ƙoƙari. Me yake ba da nasara? Abin da yake ba da nasara guda huɗu ne. Wannan su ne sharaɗi, ba adadin jama'a ba. In dai ana son a samu nasara, ko mutum uku, ko mutum huɗu, ko mutum biyar, ko mutum bakwai suka haɗu suka shirya wani abu wanda zai amfane su ya amfani jama'a, Allah zai taimake su matuƙar sun cika wannan ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko shine ya zamanto buɗaɗɗiyar zuciya, yalwar zuciya wadda za ta zama a shirye take ta ba da ra'ayi ta karɓi ra'ayi, mai tafiya tare da jama'a, wadda ta yadda ta saurara ita ma a saurare ta, wadda ta yadda idan an rinjaye ta an rinjaye ta dan amfanin jama'a ta bi ta karɓa har zuciya. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, imani da cewar Allah subhanahu wata'ala duk abin da mutum ya ƙudurta na alheri, Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi. Na uku, iltizam. Na uku, iltizam, mutum ya zamanto da gaske yake, wanda kuma shi ne abin da yake wato muke kamfarsa a wannan ƙasa. Wato mutum ya tashi ya ɗora zance ko ya ɗora karatu ko ya ɗora rantsuwa, amma abin da yake faɗa muku baya cikin zuciyarsa. Allah subhanahu ta'ala ya alamu sirra wa akhfa, ya san abin da mutum ya ɓoye da wanda yake wannan, shi baya duba kalmominku, zuciyarku yake dubawa. Don haka wanda yake da gaske ya samu wannan sharuɗa wato guda uku, to ya zamanto saura sharaɗi guda ɗaya. Mu zama da gaske muke, mu yadda kuma mu sakankance cewa Allah za ka taimake mu in dai da gaske muke. Komai lalacewa gyara zai iya faruwa. Na huɗu shine ƙarfin zuciya. Wato ƙarfin zuciya nan dauriya ta aza ta abin da yake wato zai same ka a kai, da kuma ƙarfin zuciya mai hana mutum bin hawarsa. Matsalolinmu ba su tsaya wato akan kawai cewar wasu na da kwaɗayin samun abin duniya ba. Wani kwaɗayinsa kurin a ce shi ɗin nan ya isa ya ɗaukaka, wannan an gama da shi, ko da baya kwaɗayi ya rusa aikinsa. Wani kwaɗayinsa a ce shi sai an gan shi a cikin sahun suwa ne, ko da baya neman kuɗi ya rusa aikinsa. Wannan shi ne ƙa'idoji guda huɗu wanda yake in Allah ya yarda muka tsaya komai ƙanƙantar mu za mu samu nasara. Haka ya zo a cikin abin da malamai kuke koya mana a cikin suratul Kahfi. Innahum fityatun, ɗaya kenan, amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim iz qamu wa qalu. Wannan Rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan ahada. Abinda ake kira fituwa ba wai samartaka kawai ba. Abinda yasa aka ari wannan kalma ta fata ta fituwa, wato shine don a nuna cewar wanda yake saurayi shine ya fi yalwar wato sauraro da ra'ayi mai sauƙi, ba ra'ayin riƙo ba. Shine wanda yake zai yadda ya koya a koya masa. Shi yasa aka yi amfani da shi a nan. Don haka komai shekarunku, komai shekarunmu, ga wani dattijo nan na gani ɗan shekara 80, ko shi ne ya ja daga da mutane guda huɗu biyar aka shirya wani abu, in dai zuciyarsa ta zamanto da dace da wannan abun, tunda shine ma'anar fituwa ɗin, cewar a shirye take da ta karɓa, a shirye take ta duba abin da ya fi alheri. Wannan kuma shine abin da ya faru. Kowa ya sani, la tasriba alaikum, lokacin da suka ce ka nemi wannan, amma da aka zo gurin tsoho me ya ce? Me sayyidina Yakubu ya ce? Cewa zan duba, zan duba. Amma wanda yake saurayi, wanda shi aka yi wa ana cewa kaza yafe mana, ya ce na yafe muku, wannan maganar an wuce wannan layin. To mu ma kamata imi yadda cewar an wuce wannan layi. Layi ya zo na dan kan mu fada nafsi nafsi. Do Allah mu koma duk inda muke, a ma'aikata ne, a maƙotakanmu ne, a makarantarmu ne, a masallacinmu ne, a gidajenmu ne, a 'yan uwanmu ne, mu ga yaya za mu riƙa tattaunawa, mai wani irin gudunmawa za mu bayar na wannan abu wanda yake muke ta kokawa, muna ta kaddarawa cewa sai wani yayi ko sai an samu kaza. Lokaci da ya wuce na haka. A ƙarshe ga saƙon gamayya. Bayan wannan roƙo, menene gudunmawarmu? Gudunmawarmu ita ce, bayan wannan jan hankali, a shirye muke mu ba da horo ga dukkan wata ƙungiya, ko da jama'ar ta babu yawa, mu ba da shawarwari na yadda za a yi a samu wato turaku wanda yake za su ba da nasara. A cikin wannan gamayya akwai matasan malamai da yawa, akwai kuma ƙwararru na fannoni daban-daban na ilimi da kuma sana'a da sani na zamani, wanda yake wato a shirye muke mu ba da gudunmawarmu ga dukkan wata ƙungiya, a Kano take ko a wajen Kano. Duk wanda yake shirya wani abu wanda yake manufarsa al'umma, gyaranta, kyautata zamantakewa, to insha Allah wannan shine gudunmuwanmu, mu kuma za mu ba da horo. Wannan shine a taƙaice saƙo. Ina fata ban ɗauki lokaci fiye da wanda aka bani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.